الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 16 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abil Iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'abil Iman, littafin al-Imam Baihaqi rahimahullah. A yau za mu ci gaba shafi na 36 insha Allah. Za mu yi sharhi akan reshen imani na 14, الرابع عشر من شعب الإيمان, reshen imani na 14. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan son manzon Allah. Ya ce al'imanu bi wujubi mahabbatin nabiyyi. Wannan reshe na imani, wato reshen imani na 14, yana ɗauke da bayani akan wajibcin son Annabi Muhammad. Son Annabi dole ne. Allah ka ƙara mana. To ya kawo hadisai guda uku kaɗai a wannan babin, hadisai guda uku inda za ka haddace waɗannan hadisan ma kaɗai sun ishe ka rayuwa da izinin Allah, sun ishe ka hujja, domin dalilan suna da ɗimbin yawa. Amma ya kawo hadisai guda uku, waɗannan hadisan gaba ɗayansu ma na sahabi guda ne, shine Anas bin Malik. Hadisan gaba ɗaya ma riwayoyin Anas bin Malik ne, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dalili na farko ya ce li hadisi Anasin, saboda hadisin Anas bin Malik al-muttafaqi ala sihhatihi, wanda aka daidaita akan ingancinsa. Idan aka ce an daidaita akan ingancin hadisi, ana nufin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun daidaita ta wajen riwayarsa, shine al-muttafaqu alai. Shi wannan hadisin cikinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yu'minu ahadukum, babu wani daga cikinku da zai samu imani hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na kasance ya fi so na min walidihi fiye da mahaifinsa, wa waladihi da ɗansa, wa nasu ajma'in da mutane baki ɗaya.
Babu shakka wannan hujja ce mai ƙarfi wanda yake nuna maka cewar son annabi yana daga cikin rassan imani, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore samuwar imanin. La yu'minu ahadukum, babu wananku da zai tabbata mai imani, babu ɗaya daga cikinku da zai zama mumini hatta akuna ahabba ilaihi, sai na kasance ni ya fi so, shine ahabba ilaihi, sai ya kasance ni ya fi so min walidihi fiye da mahaifinsa, wa waladihi da ɗansa, wa nasi ajma'ina da mutane baki ɗaya. Wannan hadisi kaga ya ƙarƙare bayani, saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi da farko. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hubbin rasul min al-iman. Sunan babin da al-Imam Bukhari ya yi hadisin kenan, son annabi yana daga sharaɗin imani. Shine hadisi na 15. Kuma yana Sahihu Muslim, babu wujubi mahabbati rasulillah aksara min al-ahli wal waladi wal walidi wan nasi ajma'in. Abinda al-Imam Muslim ya masa babi ya ce dole ne a so manzon Allah, kuma son da za a yi ma annabi dole sai ya fi son da ake ma iyalai da 'ya'ya da iyaye da mutane baki ɗaya, dole son sai ya fi wannan. Wa itlaqi adam al-iman ala man lam yuhibbu bi hadhihi al-mahabba. Sai al-Imam Muslim ya ce kuma kar ka ɗauka wa in kana da wannan ɗan son ko da kaɗan ne babu yana isanka. A'a, adamul iman ala man lam yuhibbahu hazihi al-mahabba. In dai son da kai ma annabi bai kai wannan ba, to da kai da wanda ba shi da imani matsayin ku guda ne. Shine batun al-Imam Muslim. Ai in ka lura da abin da annabi ya faɗa, sai da annabi ya jera da farko ya ce babu wanda zai samu imani, sai ya kawo sharuɗa, hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya fi so na. Da ya tsaya haka to babu shakka inda kana ɗan son annabi sai a ce ai ba laifi. To sai annabi ya ce min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, sai ya fi so na akan mahaifinsa, ɗansa, mutane karkab. To shi na Imam Muslim ya ce idan son da kake ma annabi bai kai haka ba, to da kai da mara imani matsayinku guda ne. Wannan kuma ba wani ya faɗa ba illa manzon Allah, saboda sharaɗi ne na maganar annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. To ka gani hadisin nan yana da haɗari, domin hadisin yana tabbatar mana son da za mu yi ma annabi da kuma matsayinsa, da matsayin son da za mu yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Matsayin son da za mu yi ma annabi sharaɗi ne na imani. Saboda haka idan ana magana rassan imani, ai dole a kawo son manzon Allah. Wannan riwaya guda ce. Akwai riwayar da ta zo, la yu'minu abdun, babu wani bawa da zai tabbata mumini. Kaga maimakon ahadukum, maimakon ɗayanku ba zai tabbata mai imani ba, annabi ya ce babu wani bawa wanda zai tabbata mumini. Akwai riwayar al-Imam Muslim kuma da ta zo tana babu wujubi mahabbati rasulillah. Wannan babin hadisan sun taho a jere. Hadisin Anas bin Malik har yanzu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi. Kaga babu wannan kalmar a nan, min ahlihi, sai ya kasance ya fi sona akan matarsa, wato iyalansa, wa malihi da dukiyarsa, wan nasi ajma'in da mutane baki ɗaya. Wannan riwayar kaga ita ma kuma ta inganta, tana Sahihu Muslim. Kaga an ƙara da dukiya a cikin sharaɗin, an ƙara da dukiya kuma an ƙara da iyalinka, matarka. Domin a wannan hadisin min walidihi wa waladihi, mahaifinsa da ɗansa. To a wancan riwayar fa min ahlihi wa malihi, matarsa da dukiyarsa, wannan shi ajma'in da mutane baki ɗaya. To wannan riwayar ma tana al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani. To amma duka waɗannan riwayoyi ne na Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Ba shi kaɗai ba ne, akwai Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Kuma hadisin duka al-Imam Bukhari ya kawo a babi ɗaya, Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fawallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa. Wallahi ko annabi bai rantsuwa ba za mu gaskanta, amma manzon Allah yakan rantse dan ya ƙarfafa magana a zukatan mumine, saboda mutum ya san ba maganar wasa ba ce. Manzon Allah ya ce, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai samu imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Wannan iyakan hadisin kenan. Kaga hadisin yana kama da riwayar Anas bin Malik, illa da rantsuwar da aka samu a farko. Sannan a ƙarshen hadisin annabi bai ce wannan nasi ajma'in ba. Manzon Allah ya ce babu ɗayanku da zai samu imani sai ya fi so na akan mahaifinsa da ɗansa. Allah ka ƙara mana son annabi. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu hubbin rasul min al-iman, shine hadisi na 14. To kaga mun samu sahabbai mutum biyu, za mu ƙara da mutum ɗaya, shine Abdullahi bin Hisham al-Qurashi, Allah ya ƙara masa yarda. Yake ba da labari ya ce, kunna ma'an nabi, akwai ranar da muke tare da Annabi Muhammad, wa huwa akhidhun bi yadi Umar Ibn al-Khattab, annabi yana riƙe da hannun Sayyidina Umar suna tafiya. Ka san wannan abin farin ciki ne, a ce annabi ya riƙe hannunka bai sake ba, ana tattakawa ana tafiya. Ai kai ba abin da zai maka daɗi a duniya fiye da wannan. Annabi bai sake hannun ba, don duk wanda ya riƙe hannunka alamar soyayya ce. To Sayyidina Umar abin ya mar daɗi, ya masa daɗi, daɗin ya kai makura. Ya ce, ya Rasulallah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Ce wallahi ya Rasulallahi, na fi son ka akan dukkan komai in ban da raina. To sai na Umar shi bai san ma ashe son annabi yana da sharaɗi ba. Sai na Umar bai sani ba. Ce ya Rasulallah, na rantse da Allah na fi son ka akan dukkan komai amma ban da raina. Sai manzon Allah ya ce, la wallazi nafsi biyadihi, na rantse maka da wanda raina ke hannunsa, wannan soyayyar ba ta da ma'ana hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai an waye gari ka fi so na fiye da ranka kai kanka, to sannan imaninka zai cika. Wallahi manzon Allah yana faɗa, da yake dama duniya banda sayyidina Abubakar babu wanda ya ɗara Sayyidina Umar ilimi. Yana rufe baki Sayyidina Umar sai Allah ya haska mar ma'anar maganar manzon Allah. Nan take sai Sayyidina Umar ya ce, fa innahu al'ana, a yanzu ɗin nan da ka faɗi maganar nan, wallahi na rantse da Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi na fi son ka akan raina. Shine sai manzon Allah ya ce, al'ana ya Umar, ce to yanzu ne imanin ya cika ya kai Umar, in ji manzon Allah. Wani hadisin ya taho a Sahih Bukhari, babu kaifa kanat yaminun nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 6632. Yanzu idan ka haɗa hadisai guda uku ɗin da muka kawo, hadisin Anas, hadisin Abu Huraira, hadisin Sayyidina Umar, an tattaro abin da ɗan adam ya fi so a duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya an haɗa su. Don dama abin da ka fi so a duniya bai wuce ranka ba. To ga hadisin Sayyidina Umar, sai son annabi ya fi son ranka. Na biyu fa iyaye, sai aka kawo mahaifi ko? Riwayar al-Imam Bukhari ta shigo, sai ka fi son annabi fiye da babanka. Idan aka ce mahaifiya, ɗaya riwayar Anas da ta zo a Sahihu Muslim ta shigo. Manzon Allah ya ce iyalinka sai ka fi so na fiye da su, fiye da su, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan ai akwai dukiya. Manzon Allah ya kawo shi a hadisin Abu Huraira, ya kawo shi a hadisin Anas. Ba yanda za ka yi imanin ka ya cika sai ka fi son manzon Allah akan dukiyarka. Saboda haka kana iya rabuwa da dukiyarka saboda son manzon Allah. Wannan ka'ida ne. Duk abin da ɗan adam ya fi so a duniya sai da annabi ya tattara a hadisi gaba ɗaya nuna mana imani ba zai samu ba sai mun fi son annabi fiye da su. Yanzu in ka dubi bayanin Sayyidina Umar, kamar yadda malamai suke sharhi a kai, Musamman da yana Fathul Bari, yana juz'i na 11 shafin 528, al-Imam al-Khattabi, wanda su ne malaman hadisi na farko wanda suka fara sharhi, ya ce ai hubbul insan nafsahu tab'un, mutum ya so kansa ai wannan ɗabi'a ce. Mai ake nufi da ɗabi'a? Halitta ne. Duk ɗan adam yana son kanshi. Wa hubbu gairihi ikhtiyar, amma ka so wani fa zaɓi ne, ba dole ba ne. To za ka ga wani ba ka son shi, wani kana son shi, amma kai kanka son kanka wannan ɗabi'a ne, dole ne. To ya ake ka so wani? Bi tawassutil asbabi, sai an samu sababi. Sababi ke sa ka so mutum, kuma sababi ke sa ka ƙi mutum, ko ba haka ba ne? Saboda wani mugu ne sai ka ji ranka bai son shi, saboda wani mutumin kirki ne ka ji ranka yana son shi. Wani kuma saboda kana mara mummunan zato, saboda ka kana shakkansa, amma in ka kusance shi ka gane mutumin kirki ne, ka ji ranka yana son shi. Ashe sababi ya sa ka so wani, amma son ka wannan dole ne. Komai munin ranka kana son kanka, wannan ka'ida ne, so na ɗabi'a kenan. To shi Sayyidina Umar da yake iliminsa, tunaninsa bai yi zurfi ya iya bambanta soyayya biyu ɗin nan ba, sai ya ɗauka ai son guda ɗaya ne, sai ya hukunta da wancan soyayya wanda dama dole mutum ya so kanshi. Sai annabi ya ce, ya nuna mar ai ba haka ba ne. Da farko sai na Umar jawabuhu awwalan kana bi hasabi tabi'i, da yake ce ma annabi wallahi na fi son ka akan dukkan komai banda raina. To na so na ɗabi'a ne, dama kowa ma haka ne, kowa ya fi son kansa akan wani. Babu mutumin da zaka ce wani kana son kanka ya ce ban so, babu shi. Summa ta'ammala, to amma da annabi ya yi rantsuwa, sai na Umar sai ya yi tunani nan take, fa'arafa bil istidlal, sai ya gane idan akwai dalili da ke sa a so wani, to a duniya babu wanda ya kamata a so kamar manzon Allah. Me yasa? Likaunihi sababa fi najatiha min almuhlikati fi dunya wal akhirah. Saboda in banda annabi Muhammad, ran naka da kake jin kafi so akan wani, wallahi duniyar ma ba za ta ma daɗi a kai ba bare lahira. Kaga kenan son annabi son sababi ne, sababi na tsirar ɗan adam daga duniya zuwa lahira. To wannan ko idan ana duba ɗan adam da za a so shi saboda sababin an amfana da shi, wallahi tun daga farkon duniya zuwa ƙarshe ba kamar manzon Allah, saboda shi ya gyara duniyar gaba ɗayanta. Duk inda ka ga rayuwa ta yi daɗi, karantarwan Allah ne. Wallahi in ka ɗauki karantarwan Allah, wurin bala'i ne. Babu wanda ya kawo karantarwan Allah banda manzannin Allah. Saboda haka su suka gyara duniyar ta yi daɗi, kuma su suka gyara lahira take daɗi. To ashe kenan in ma akwai wanda za ka so, su ne, domin in ba dan su ba, son da kake makanka na banza ne. Za ka yi rayuwa ne cikin halaka, ka koma kuma lahira ma cikin halaka. Kaga sai na Umar sai ya gane son annabi son sababi ne, sababi na tsirar duniya da lahira. Fa akhbara bi maktabahu al-ikhtiyar. Saboda haka sai ya ce wallahi ya Rasulallah, kana gama magana na gane, wallahi na fi son ka akan raina. Saboda in ban da manzon Allah, sai na Umar da ba a san shi ba, wa zai san shi? Kaga kenan ran nashi ba zai amfane shi ba. Shine sai da ya faɗa, sai manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, ce to a yanzu kan Umar ka tabbata Umar da na sani mai ilimi, har ka gane. Al'ana arafta, yanzu har ka fahimta take, saboda Allah ya masa baiwar ilimi. Manzon Allah bai yi bayani ba, amma nan da nan Allah ya sanar da shi a cikin ransa. Saboda manzon Allah na cewa idan ma a duniya akwai mutumin da zai yi hange ya tabbata gaskiya, to wallahi ba kamar Sayyidina Umar. Hangensa ma yanda ka san wahayi haka yake tabbata, bare tunanin Sayyidina Umar. Shi yasa manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ilimin ka ya tabbata. To wallahi ya kamata mu yi nazari game da wannan hadisi. Abinda manzon Allah ya faɗa ɗin nan, shi kuma manzon Allah maganarsa ba ta faɗuwa. Babu waninku da zai zama mumini sai ya ɗauki sharuɗan nan. Shin haka muke?
Wai mecece alamar son Annabi Muhammad? Shi fa son manzon Allah ba waƙa bace na baki, tana da alama. Mecece alamarta? Ba wai ka ji a ranka kawai kana son annabi ba. Alqadi Iyad, Allah ya mishi rahama, ya ce wa min mahabbatihi, yana daga alamar kana son Annabi Muhammad, nusratu sunnatihi, za a ga kana taimakon sunnar shi. Ashe kaga akwai alama. Eh, akwai alama, ba wai haka kawai so na baki irin son da kafirai suke wa Allah ba, ba shi ba ne. Akwai alama, alamar ita ce za a ga kana taimaka ma sunnar annabi. Wazzabbu an shari'atihi, kuma za a ga kana ba da kariya ga shari'ar manzon Allah. Wa tamanni huduri hayatihi, za a ga kana ta fatar ina ma a ce kayi rayuwa da annabi, ina ma ka taɓa ganin manzon Allah. Fa yabzulu malahu wa nafsahu dunahu. Saboda haka idan annabi ya ce masoyina wanda ke son mu haɗu aljanna yayi kaza, sai aka kaɗa dukiyar gaba ɗaya ka bayar. Saboda me? Ka gaskanta maganar manzon Allah kuma kana son kusantar shi a lahira. Sai ya ce wa idza tabayyana ma zakarnahu. Saboda haka tunda wannan ya fito, in ji Alqadi Iyad, Alqadi Iyad ya ce tunda wannan bayani ya fito, tabayyana anna haqiqatal iman, wannan ya nuna mana cewar gaskiyar imani ba wai daga bakin wani malami ba, daga bakin mai saƙon shi kansa manzon Allah. La yatimmu illa bizalika. Wallahi gaskiyar imani bai cika sai an bi wannan ƙa'ida ne, wannan sharaɗi sai ya cika. Ya ce wala yasihhul iman, imani ba zai inganta ba illa bi ta haƙiƙi ila ƙadarin nabi, sai an tabbatar an ɗaga kimar Annabi Muhammad wa manzilatihi, an ɗaga kimar matsayin annabi ala kulli walidin, a sama da duk wani mahaifi. Kaga kenan ba za a samu karo ba. Annabi ya ce kar a yi, baba ya ce a yi, sai ka ce to ai muna tsoron baba. Ya to je ka ji tsoron baban naka, baka da imani. Haka manzon Allah ya faɗa. Imanin ba zai tabbata ba wallahi sai an ɗaga kimar annabi ala kulli walidin, akan dukkan wani mahaifi. Magana Alƙadi Iyad. Wa waladin, kuma akan duk wani ɗa, wa muhsinin, akan duk wani mutumin da ya kyautata maka, wa mufaddalin, da wanda ya maka alfarma a rayuwa. Duk alfarmar da ya maka ba ta kai ta manzon Allah ba. To sai Alƙadi Iyad ya mana gargaɗi ma, ya ce wa mallam ya taƙid haza, duk wanda bai ƙudurta abin da na faɗa ɗin nan ba, wa taqada siwahu, ya ƙudurta wani abu daban, falaisa bi mu'minin, ba mumini ba ne wallahi. Haka ya faɗa. Saboda me? Saboda maganar manzon Allah ce, sai da annabi ya rantse, la wallazi bi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsika. Sai da manzon Allah ya rantse. Saboda haka imanin ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi sai an wayi gari idan annabi ya ba da doka, baka hararo maganar uba, baka hararo maganar ɗanka, baka hararo maganar wani shugaba da duk wani mutumin da ya maka alfarma a rayuwa, babu shi. Idan aka ce annabi to magana ta ƙare. Wanda bai yadda ba ma ba musulmi ba ne. Me dalili? Ai wannan duka hujjoji ne na hadisin manzon Allah. To ai kuma yadda Alqadi Iyad ya faɗa, in ka dubi Sharhu Sahihi Muslim zaka gani yana juz'i na 2 shafin na 16. Ka dawo Alqur'ani, Suratu Ali Imran aya ta 31, zakara lawazim mahabbatin nabi. Ai Allah ya bayyana sharaɗin son Annabi Muhammad. Ƙul, ka gaya musu, in ji Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance da gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni. Abiwa abi Annabi Muhammad. Ka'idar ka samu son Allah kenan shine sai Allah ya ce yuhibbukumullah, lokacin ne Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, har ma Allah ya gafarta muku laifinku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Sai mai Allah ya ce a gaba, qul ati'ullaha war rasula, Ka ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Fa in tawallau, in suka juya baya daga wannan bayani, mai Allah ya ce? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirai. Kaga magana ta ɓaci. Saboda ka ashe son annabi babu shakka sharaɗi ne na imani. Allah ka samu iya yi. Shi ne al-Imam Nawawi shi ma da yake sharhin wannan hadisi, yana juzu'i na 2 shafin 211, ya ce fa ma'anahu, abin da annabi yake nufi da wannan maganar, la tasduqu fi hubbi, ba gaskiya kake ba da kace kana so na, hatta tufni fi ta'ati nafsaka, sai ka iya rasa ranka saboda sona. Shine abin da manzon Allah yake faɗa. Wa tu'thira ridaya ala hawaka, sai ka fifita yarda na akan son ranka, abin da ranka yake so ka aje ka bi yardan manzon Allah. Wa in kana fihi halakuka, kuma koda ni abin da na yarda da shi ɗin halaka ce a fili a gabanka, koda abin da ni na yarda da shi halaka ce, za ka ji a ranka ka fi son ka zaɓi yarda na akan son ranka. Wannan shine sharaɗin da annabi yake mana bayani, wanda malamai suke sharhi a kansa. To ya ce haza kalamul Khattabi, shi ma kansa al-Imam Nawawi ya ce to ba ma maganarsa ba, in ka dubi tarihi, ka dubi tarihi waɗanda suka yi sharhin hadisin manzon Allah, sai ya ƙirga manya guda uku, ya ce al-Imam al-Khattabi haka ya faɗa, al-Imam Ibn Battal haka ya faɗa, al-Qadi Iyad haka shi ma ya faɗa. Waɗannan malamai gaba ɗayan sun yi sharhi na littafin hadisin manzon Allah, su ne malaman farko. To al-Imam al-Qurtubi kuma ya ce kullu man amana bin nabiyyi, duk mutumin da ya yarda da annabi Muhammad imanan sahihan, idan dai imanin na gaskiya ne, la yakhlu min wajdan shay'in min tilka al-mahabba ar-rajiha, babu shakka in dai kai imani da annabi Muhammad ba za a rasa ka da son annabi ba, ba za a rasa ba ko da kaɗan ne. Gayar annahum mutafawitu ne, ce to amma su musulmai mabiyan annabi yawan son da suke ma annabi ba ɗaya ba ne, wani son da yake ma annabi ya fi na wani. Faminhum man akhadha min tilka martaba bil hadd al awfa, akwai wanda ya samu babban rabo ta wajen son sa ga annabi Muhammad. Wa minhum man akhadha minha bil hadd al adna, wani kuma rabo da ya samu na wajen son annabi kaɗan ne, bil hadd al adna. Kaga wani son da yake ma annabi yana da yawa, wani son da yake ma annabi kaɗan ne. Ya ce amma abin da ke raba mutum da son annabi dama baya wuce sha'awa ta rayuwa. Kaman kana mustagriqan fi shahawati mahjuban fil gafalati, domin duk mutumin da ya dulmiya a cikin sha'awa to dole za ka samu gafalalle ne. Wanda ya gafalta to za ka samu ya yi watsi da al'amarin addini, to dole za a samu sha'awarsa ce ya rinjayar akan biyayyarsa ga manzon Allah fi aksaril auqati, a mafi yawan lokuta. Lakin al-kathira minhum idza dhukira nabi, amma duk inda mutum ya kai ga zurfi a wato ta wajen sabon Allah, in dai musulmi ne, to za ka samu idan an tunatar da shi annabi, za ka ga ishtaqa ila ru'yatihi, nan da nan sai ka ji zuciyar tana farfadowa saboda wancan burbushin soyayya na manzon Allah da yake cikinta wanda ba a rasa shi gaba ɗaya ba. Wannan dalilin yasa kake gani idan ana wa'azi za ka ga mutum mai laifi ne, amma sai ka ji imaninsa yana zabura, yana dawowa, saboda dama can akwai ragowar imani. Bi haisu yusiruha ala ahlihi wa waladihi wa malihi, ya ce har ma idan aka ci gaba da tunatarwa za ka ga wani musulmin nan take sai ya riƙa jin ya fi son annabi akan kowa a duniya. Za ka ga hakan ya faru. Wa tajidu makhbara zalika min nafsi wa wujidanan la taraddad fi, wanda zaka ga mutum baya ma shakka game da son da yake ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da dai bai yi riko da addini sau da kafa ba, amma ana samun ragowar soyayyar manzon Allah a zuciyarsa. Cewa kan shuhida min hadal jinsi ma yu'thiru, wannan an sha gani. Ya ba da misalai, ya ce zaka ga mutum Ya nisanci addini, musulmi ne, masoyin manzon Allah, amma saboda nisantar addini sai ya zamanto rayuwarsa ya karkata mafasikanci. Amma wani lokaci a rayuwa sai kaga idan ya samu kuɗi yana fatan ya ziyarci kabarin manzon Allah. Koko idan an tafi aikin hajji an je Madina, kaga yana ta kuka saboda son manzon Allah. Wannan ragowar soyayyar da take zuciyarsa ce. Ya ce ala jami'i ma zikir lima wa qara fi qulubihim min mahabbatihi. Saboda ikon Allah, idan son annabi ya shiga zuciya bai fita da wuri. Allah ka tabbatar mana da shi. Sai dai yawansa da kuma ƙarancinsa a zuciya. Sai ce gaira anna zalika sari'u zawali bi tawalil gafalati. Amma kar ka ɗauka ba za ka iya rasa son annabi gaba ɗaya ba. Ya ce gwargwadon gafalcinka, gwargwadon rasa son annabi da za ka yi. Allah ka tsare mu. Shi ma wannan za ka gani a cikin Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 58. To kaga ko da wannan hadisin kaɗai ne ya ishi mu gane matsayin son Annabi Muhammad ta sashin imani. To sai mu je hadisi na biyu, dalili na biyu. Shi ma dai hadisin Anas bin Malik ne. Ya ce wali hadisi Anasin, kuma a dalilin hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu fi sahihain, wanda shi ma hadisin yana ingantattun littafai biyu, wato Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To shi kuma wannan hadisin, bari ka ji yadda annabi ya ce: salasun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, wanda duk suka kasance a tare da shi, waje da bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani ta dalilinsu. Kaga akwai bambanci tsakanin wancan hadisi da wannan. Wancan imanin ma gaba ɗaya ba fa za ka samu ba sai ka so manzon Allah. To wannan kuma fa zaƙin imanin, kaga kenan bayan ka samu imanin, me ke sa imanin ka ya ƙara zaƙi? Kaga son annabi baya ga cewar sharaɗi ne ga samuwar imani. To sai annabi ya ce akwai abubuwa guda uku, idan mutum ya haɗa su to zai samu zaƙin imani. Ashe imanin shi kansa ba wai samuwarsa ba, akwai mai samun zaƙinsa, akwai wanda bai samun zaƙin shi. To idan kana son ka samu zaƙin imani, ka haɗa abubuwa guda uku. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kaga an dawo magana farko, ya kasance Allah da manzonsa su ne ka fi so fiye da duk wani abu wanda ba su ba. Ka fi son Allah da manzo fiye da komai. Ashe duk sa'ilin da son annabi ya ƙaru a zuciyarka, baya ga cewar imani ya samu, kuma imanin naka yana ƙara daraja ta inda za ka kai ga samun zaƙin shi. To sai ya datse. Ai kaga so samu ne a ce ya ƙara samun da sauran guda biyu, don ya ce salasun, abubuwa guda uku, man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, wanda suka kasance tare da shi zai samu zaƙin imani. Sai ya faɗi guda: an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Hadisin yana Sahih Bukhari, shi yasa kaga ya kawo kalmar alhadith. Mutanen da a tsari na Larabci, yanda tsarin ilimi yake a zamanin farko, misali a yanzu idan kana rubutu, idan akwai saura sai ka sa etc etc. To amma malaman farko idan hadisi akwai ragowa sai a sa alhadith, sai a sa shi, sai a kawo kalmar alhadith. Duk inda kaga an kawo hadisi a gabansa aka rubuta alhadith, yana nufin akwai ragowa, bai kawo sauran ba. Kai saboda abubuwa guda uku ne, kaga ya faɗa mana ɗaya, ina sauran? Sai ya nuna akwai ragowa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu halawatul iman. Akwai babi musamman da al Bukhari ya ware mishi, zaƙin imani, shine hadisi na 16. Kuma waɗannan hadisan al Bukhari da su ya fara littafinsa, da su aka fara littafi, saboda kafin ma ka karanta komai ya kamata ka san sharaɗin imani tukuna. Kafin a gaya maka maganganun manzon Allah, ya kamata ka san darajar Annabi Muhammad. Saboda ka sai kawo waɗannan hadisai.
Amma asali yadda hadisin ya zo, tamamul hadis, abin da annabi ya faɗa, na ɗaya sai ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Abu na biyu, ka so mutum ba abin da yasa kake son shi face don Allah. Kana son shi don mutumin kirki ne, saboda yana riko da gaskiya ko saboda yana riko da addinin Allah, to shine alhubbu lillah. To sai annabi ya ce na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri, mutum ya kyamaci komawa kafirci, kama ya karahu an yi kuzafa fin nar, kamar yadda mutum ya kyamaci a jefa shi a wuta. Kaga abubuwa guda uku. Na ɗaya, ka fi son Allah da manzo akan komai. Na biyu, ka so mutum ba ka son shi sai don Allah kurum. Na uku, ka kyamaci kafirci yadda kake kyamatar a sa ka a wuta da rai. Kaga wannan shine makuran misali, yanda ba ka son wuta ta ƙone ka, to ka kyamaci kafirci haka. Allah ka samu iya. To Al-Imam Bukhari ya kawo shi a babuka bayan wancan babi da yayi, shine babu halawatul iman, ya kawo shi a babul hubbi fillah, yaya ake soyayya domin Allah. Sai ya kawo hadisai hujjoji a kai, shine hadisin 5694 a wancan babin, a wancan babi babul hubbi fillah, hadisin yanda ya zo, annabi ya ce la yajidu ahadun halawatal iman. Wannan shine lafazin manzon Allah. Babu wanda zai samu zaƙin imani hatta yuhibbal mar'a. Sai aka juya hadisin, wato farko ya dawo ƙarshe, ƙarshe ya dawo farko, sai aka fara da maganar ƙarshe, hatta yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na ɗaya, ka so mutum ba ka son shi sai don Allah. Na biyu, wa hatta an yi kuzafa fin nari, a ce a jefa mutum a wuta, a habbu ilaihi min an yarji'a ilal kufri ba'da iz anqazahu Allah. Ya fi mar akan ya koma ga kafirci bayan Allah ya tseratar da shi. Wato saboda son Islam, har ma kana jin ba za ka iya barin Islam ba ko da za a kai ga ƙona ka ne da wuta. To sai annabi ya kawo na ƙarshe, wa hatta yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kaga sai farkon hadisin ya dawo ƙarshe, an samu at-taqdim wa ta'khir tsakanin babuka guda biyu ɗin nan, amma dai duk abubuwa guda uku din ne. Akwai riwayar ma da ta zo, annabi ya ce idan ka haɗa abubuwa guda uku ɗin nan, waje da ta'amal imani wa halawatahu, abubuwa guda biyu za ka samu. Idan ka haɗa abubuwa guda uku ɗin nan, za ka samu abubuwa guda biyu. Na ɗaya, za ka ji ɗanɗanon imani. Na biyu, za ka ji zaƙinsa. Kaga ashe akwai ɗanɗano kuma akwai zaƙi. Waje da ta'amal imani wa halawatahu, abubuwa guda biyu ya haɗa. Akwai riwayar da ta zo kuma, wa hatta an yi kuzafa fin nari ahabbu ilaihi min an yarji'a ila al-kufri ba'da idh anqazahu Allah, wa hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Sai an waye gari ka fi son Allah da manzo fiye da komai. To hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani khisali man ittasafa bihinna wajada halawatal iman. To abin da annabi yake faɗa, waɗannan abubuwa guda uku su ne in ka haɗa su to za ka ji zaƙin imani. Allah ka samu dace da wannan. Ka so Allah da manzo fiye da komai. Na biyu, ka so mutum ba ka son shi sai don Allah. Na uku, ka kyamaci kafirci kamar yadda kake kyamar a jefa ka a wuta. To shine Ibn Taymiyya yake magana a Majmu'u Fatawa, yana mujalla na 10 shafin 607. Ya ce in ka duba za ka iya gane soyayyar da kake wa mutane. Ai abin da annabi ya ce, ka so mutum ba ka son shi sai don Allah. Man ahabba insanan li kaunihi utihi, kai ne ka ji kana son wani, amma da ka zauna kai tunani sai ka gane saboda yana yawan kyauta, yana baka kuɗin kashewa. To a nan kana son shi domin Allah kenan. Sai ya ce fama a habba illal ata'a, a kyautan da kake so ba shi ba, domin inda zai daina baka ba za ka so shi ba. A shi kaga kyautar ake so ba mutumin ba.
Wa man qala innahu yuhibbu man yutihi lillah, ya ce idan mutum ya ce ai wane tunda yana bani kuɗi ina son shi ne so don Allah, sai Ibn Taymiya ya ce fa hadha kazibun, ƙarya yake, wa muhalun wa zurun min alqawli. Wa kadhalika man ahabba insana liqawli yansuruhu, haka kuma wani ne yana taimaka maka, saboda haka sai ka ji kana son shi. Yace inna ma ahabba an-nasra lan nasira, a'a, taimakon kake so ba shi ba. Saboda haka kana son mutum saboda ya sama maka aiki, ai ba wai shi kake so ba, aikin ne, aikin kake so, lan nasira. Wa hadha kulluhu min tiba'i ma tahwa al-anfus, fa innahu lam yuhibba fi al-haqiqa illa ma yusil ilayhi. A haƙiƙani abin da ke isowa gare ka min manfa'a, dan ka samu amfani sai ka ji kana son mutum, au daf'i madarra, ko dan wani ya kare maka wata cuta sai ka ji kana son shi. Fa huwa inna ma ahabba tilkal manfa'a wa daf'al madarra. Asali ba mutumin kake so ba, amfanin da ka samu a jikin mutumin ne kake so asali, domin inda babu amfanin da baka so shi ba. So kenan ya nuna cewar amfanin ne kake so ba shi ba. Wa inna ma ahabba zalika li kaunihi wasila ila mahbubihi. Me yasa kake son wane? Saboda shi ya sama maka aiki, ya zama wasila da ka samu aikin, wannan yasa kake son shi, aikin kake so ba shi ba. Walaysa hadha hubban lillahi, ce to a taƙaice dai barin gaya maka, wannan ba shi ake nufi da so don Allah ba. Wala li zatil mahbubi. Wa ala hadha tajri ammatu mahabbatil khalqi ba'dihim ma'a ba'd. Kar ka ɗauka wannan misalin ma ya isa. Yace duk inda kaga dan adam yana son wani, to ka duba ka gani akwai wani abu da ke tsakaninsu, inda za ka ɗauke ba zai so shi ba. Ya ce wa hadha la yusabuna alaihi fil akhirah, abin da yake nufi wannan soyayyar ba ka da lada a kanta a lahira, wala tanfa'un, kuma ba ta da amfani. Bal rubbama adda zalika ila nifaqi wal mudahana, tana ma iya cutar da kai. Ta yaya? Dan ana iya samun mutumin da kana iya barin addini saboda ya taimake ka. Ce ai wani mutumin kirki ne, saboda haka ai addinin sa ma na ƙwarai ne, sai kaga mutum ya yi ridda. Mutane nawa suka yi ridda saboda tallafin kafirai, saboda taimako da turawa ke aikowa ko wani abu. Kuma in ka lura da wannan ne kiristaniti take yakar al'umma. Saboda haka za a shiga daji a samu mutane a musu asibiti, za a musu makaranta, za a tona musu bohol, sai su ji suna son su. Shi ne yake cewa a ba su ɗin suke so ba, amfanin da aka ba su ne, amfanin da aka musu shi yasa suke son su. Kuma saboda wannan ba za su dubi addinin kansa ba, gaskiya ne ko ba gaskiya ba, sai su yi ta bin addinin har a wayi gari wani lokaci mutum ya gane. Daga baya mutum zai gane cewar wannan tafiyar ba ƙwarai ba ce, domin yaudararsa aka yi, da kyauta aka mallaki zuciyarsa. Ya ce to don haka a lahira kaga wannan taimakon, wannan soyayyar cutar da ɗan adam zai yi a maimakon amfani shi. Saboda haka yasa a suratul Zukhruf aya ta 67 Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Kaga soyayyar da ta dace da gaskiya kenan, soyayyar da ake gina ta ala taqwa, soyayyar da aka gina ta akan tsoron Allah. Sai Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Allah ka samu ne. Wa inna ma yanfa'uhum fil akhirah, me ke amfanar mutum a lahira shine alhubbu fillahi wa lillahi wahdahu. Kai soyayya a dalilin addinin Allah, sannan kuma wannan soyayya zama akwai ikhlasi don Allah kai. Wa amma man yarji'un naf'a wan nasra min shakhsin, saboda kana samun wani taimako, saboda kana samun wani amfani daga jikin mutum, thumma yaz'umu annahu yuhibbuhu lillah, fa hadha min dasa'is an-nufus wa nifaqil aqwal. Wa innama yanfa'u al-abda al-hubbu lillah. Ya ake a gane kana son mutum don Allah? Sai ka ji ranka yana son mutum saboda kana ganin shi a masallaci kullum. A kaga kenan saboda riƙonsa da addinin Allah yasa kake son shi, ba don ya taɓa baka kuɗi ba. In don ya taɓa ba da kuɗi ne to kuɗin ake so ba shi ba.
Kana son mutum saboda yana faɗin gaskiya, kana son mutum saboda ya riko da sunnar Manzon Allah, kuma wannan soyayya kana jin ta a rai, saboda haka baka damu ba don mutumin ya sani ko ba bai sani ba. Saboda haka yasa ake cewa lillahi fillahi, kayi ne saboda an yi riko da addinin Allah kuma baka damu da ya sani ba. Saboda akwai mutanen da zaka ji suna ci kai wallahi ina son ka, kuma ni ga na rasa yadda zan yi ma in nuna maka soyayyar. To waye ce ka nuna? Alhubbu lillahi fillah, kai ka so don Allah, sannan kuma a zuciyarka akwai ikhlasi. Saboda haka wani ya taso ya taho gida, ya za a yi ne mu haɗu da wani, bai samu gani na ba. Saboda haka ya rubuta min dogon wasiƙa, ni ina son haɗuwa da kai in ganka. Na ce kai ka taɓa ganin manzon Allah? Ko hoton shi ka taɓa gani? Amma kana son manzon Allah? Ce to ka raba kanka da ganin wani malami. To wannan ya zo cikin Madarijus Salikina na Ibnul Qayyim al-Jawziyya, yana mujalla na 3 shafi na 87. Annabi ya ce duk mutumin da ya wannan soyayyar to zai samu ɗanɗanon imani. Shine Ibnul Qayyim al-Jawziyya ya ce wa hadha zawqu, wannan ɗanɗanon da annabi ya faɗa, kar ka ɗauka kalma ce kawai aka faɗa, gaskiya ne. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wasiƙa ya aika ma sarkin Rum, shine Herakl. Herakl ya kira Abu Sufyan. Abu Sufyan ya tafi Sham fatauci, yana kafiri, bai ma musulunta ba. Sarkin Rum da yake mai gaskiya ne kuma yana da ilimi, Kirista ne, kuma ya sani lokacin bayyanar annabi Muhammad ya yi. Saboda haka ga wasiƙa annabi ya aiko masa yana kiran shi zuwa ga musulunci. Sarkin Rum sai ya ce a dubi kasuwa ko za a samu wani wanda ya fito gari ɗaya da manzon Allah, ba mamaki ma yana da kusanci da annabi, yana son a kawo shi zai mar tambayoyi. A duba kasuwa sai aka ga Abu Sufyan. Abu Sufyan ko dan uwan manzon Allah ne, saboda shi ma ba Quraishi ne, ba Quraishi ne. Saboda haka da aka kira shi, da ya zo ya zauna gaban sarki, sarki yana mar tambayoyi game da annabi Muhammad. Daga cikin tambayoyin ya ce ma Abu Sufyan, fa hal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi? Tunda Muhammadun nan ya bayyana a garin Makka, an taɓa samun wanda ya yi ridda saboda ƙyamar addinin? Ka duba tambayar sarkin Rum, an taɓa samun wanda ya yi ridda tunda annabi ya fara wa'azi a garin Makka, tunda mutane na musulunta, mutum nawa suka fita? Abu Sufyan ya ce la, wallahi duk wanda ya shiga bai fita. Sai sarkin Rum ya ce wa kadhalikal imanu. Ka ji fa kafiri ne. Sarkin Rum ya ce to haka imani yake, idza khalatat halawatuhu bashashatal qulubi, idan zaƙinsa ya cuɗanya da zuciya, zuciya ba ta masa har abada. Kaga kenan ashe idan aka kai darajar da zuciyarka ta ɗanɗana imani, to kai da ridda har abada ba zai yiwu ba. Shi ce lam yaskhatu zalika alqalbu abadan, wannan zuciyar ba za ta kyamaci wannan addinin ba har abada. Ala annahu da'awatu nubuwa wa risala, cewa da'awa ce ta annabci kuma manzanci ne na gaskiya, la da'awa mulkin wa riyasa, domin ba da'awar mulki ba ce, ba ta siyasa ba ne. Kuma inda za ka duba za ka gani, domin duk abin da aka ce ma an gina shi akan mulki, wata rana shi kansa mai mulkinsa ya zama abin tausayi, sai ya zama abin tausayi. Amma idan aka ce ma an gina abu akan saƙon Allah, to wallahi yayinsa baya ƙarewa. Babu lokacin da zaka ji kai wannan lokaci wato sha'awar musulunci ya ragu a zuciyarka, ba za a taɓa samu ba. Abin da sarkin ya faɗa kenan, shine Ibnu Qayyim Jawziya yake ba da misali, ya ce kaga sarkin Rum kansa ya sani imani yana da zaki, zauqa halawatul imani wal ihsani shine amrun yajiduhu alqalbu, abu ne wanda yake tabbas idan mutum imaninsa yana ƙaruwa, to wallahi imanin yana masa zaƙi a cikin rai, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda ya kawo misalai da dama daga ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan yana daga cikin bayanin malaminsa Ibn Taymiyya, shi ma haka a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 10 shafi na 149. Annabi sallallahu alaihi wasallam akhbara annabiyyu anna hadhihi salasu, annabi ya ba da labari abubuwa guda uku ɗin nan, man kunna fihi wajada halawatal iman, duk wanda aka same shi tare da su to zai samu zaƙin imani. Li'anna wajdal halawa lishay'i bishay'i yatba'u mahabbata lahu, son da kake ma abu shi ke sa ka ji zaƙinsa. Faman ahabba shay'an washtahahu ishtahahu idza hasala lahu muraduhu. Idan kana son abu ya zama kana sha'awarsa, to wannan abin zai maka ɗanɗano. Fa innahu yajidu halawatahu wal lazza was surura bizalika. Saboda ka in ka samu abin sai ka riƙa jin daɗi, ka riƙa farin ciki. Saboda ka misali, inda za ka tafi wurin da ake wa'azi, da aka zauna ana karantarwa sai ka ji bacci ya ɗauke ka, to babu shakka imaninka yana da rauni. Amma idan imaninka yana da ƙarfi, idan ana karatun sai ka ji kamar ana wasa imaninka. Saboda ka idan an tashi karatun sai ka ji kamar sabon musulunta ne kai. To wannan yake gwada maka imanin ya maka zaƙi ne. Saboda ka sai ka ji gobe mazan ce, jibi maza ne, to har ma wannan ya zama ɗabi'arka. Me yasa? Saboda zaƙin da imanin yake maka a rai. Wato duk sa'ilin da aka karanta maka hadisin manzon Allah sai ka ji imaninka ya zama sabo. Alamar da ke gwada maka a cikin zuciyarka imaninka yana gyaruwa kenan. Amma duk sa'ilin da ka ga kusantar aikin alkhairi yana gagaranka, kyamar mutanen kirki shi yake karuwa a zuciyarka, to alamar imaninka daɗa lalacewa yake. Allah ya tsare mu. Sai mu karanta dalili na ƙarshe, ya ce wali hadithihi fihi ma aidan. Har yanzu dai ta dalilin hadisin Anas bin Malik, kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, shi ne ke nufi da fihi ma aidan. Ƙala Anas bin Malik ya ce a wannan riwayar kenan, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, mata sa'a, yaushe ne mata sa'atu, yaushe ne sa'ar ƙarshen duniya za ta tsaya? Faƙala sai annabi ya ce ma a'adatta laha, wani tanadi kai mata? Ba wai sanin zuwan ranar ba, wani bai shirinka. Faƙala sai ce ya Rasulallah, ma a'adattu laha kathira siyamin, wallahi ban mata tanadin yawan azumi ba, wala sadaqatin, kuma babu yawan sadaka. Ashe ya fahimci maganar manzon Allah, don duk mutumin da ke tsoron tsayuwar kiyama ai dole ya tashi ya aiki. Manzon annabi ya ce to kai wani shiri kai inda kiyama za ta zama gobe ne? Sai ce to ni dai ana batun masu yawan azumi ba na yi, sadakar ma ba na yi. To sai ce amma fa ina da wani abu guda, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, amma na dai tabbata ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce anta ma'aman ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. To wannan hadisin da ya kawo mana na ƙarshe yana nuna maka falalar son Allah da son Annabi Muhammad. Wato kenan Allah baya raina aikin bawa. Idan dai akwai son Allah a zuciyarka, akwai son manzon Allah, to Allah Maɗaukaki zai haɗa ka da manzanni, zai kai ka darajar manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Asali yadda hadisin ya zo, Anas bin Malik ya ce inna rajulan sa'ala nabiyya an sa'ati, wani mutum ne ya tambayi annabi Muhammad game da sa'ar ƙarshe. Faƙala sai annabi ya ce mata sa'a. Faƙala sai annabi ya ce wa ma za a adatta laha, wani tanadi kai wa sa'ar ƙarshe? Ƙala sai ce la shay'a, ba komi. Kaga bai kawo shi a nan ba, amma asali akwai a hadisin. Ya ce la shay'a, ban tanada komai ba. Shine dalilin da ya sa al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin nan don ya nuna maka cewar son Allah da son annabi yana amfanar mumini, ko da bai kai darajar kamala ba, ko da bai kai ga yadda kake jin zaƙin imanin ba.
In dai akwai son Allah a zuciyar mumini, kamar da al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, wanda dama hikimar Allah, in dai son Allah ya shiga zuciya bai fita gaba ɗaya. To in dai akwai shi a zuciya, to shi ko Allah zai maka sakayya a kiyama. Ba dai kana son Annabi Muhammad ba, to an gama, Allah zai haɗa ka da manzon Allah tunda kana son shi, ko da aikin naka bai da yawa. Shi yasa yake ce ma Annabi la shay'a. Da Annabi ya ce me ka tanada, ya ce babu komi illa anni uhibbullaha wa rasulahu, sai dai na san ina son Allah da manzon Allah. Faƙala, sai Annabi ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kuwa kana tare da wanda kake so. To abin sha'awa a nan, Anas da ya rawaito hadisin nan ya ce duk sahabban Annabi Muhammad, fama farihina bi shay'in farahana, ba mu taɓa farin ciki da wani abu da ya zo daga manzon Allah ba tun da ake karantar da mu Islam, babu abin da ya mana farin ciki ya sa muka yi murna. Farahana bi qaulin nabi, kamar wannan amsar ta manzon Allah, anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Sahabbai a ranan babu abin da ya faranta musu rai kamar wannan magana ta manzon Allah, saboda sun sani wallahi duk inda ka kai ga sallah ba za ka kai manzon Allah ba, duk inda ka kai ga sadaka ba za ka kai manzon Allah ba, duk inda ka kai ga tsoron Allah ba ka kaiwa manzon Allah. To inda za a bari gwargwadon aikinka, gwargwadon kusantar annabi da za ka yi, masu kusantar manzon Allah kaɗan ne. To amma sai annabi ya ce anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Shine sai Anas ya ce fa ana, kun ganni, uhibbu nabi, ina son annabi Muhammad, wa Ababakar, ina son sayyidina Abubakar, wa Umar, ina son Sayyidina Umar, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, ni ina fatar in kasance tare da su saboda son da nake musu ba don aiki na ba. Ya ce wa illam a'mal bi misli a'malihim, ko da ko ban yi aiki irin nasu ba. Kaga Anas fa kenan, Anas fa kenan wanda ya girma a gidan manzon Allah shekara 10 yana tare da Annabi Muhammad, yana masa hidima. Shi ne fa yake cewa ko da aikinsa bai kai na Annabi ba, ko da aikinsa bai kai na Abubakar da Umar ba, ya yi farin ciki domin kuwa yana son su. A dalilin son da yake ma Allah da manzo, Allah zai kai shi kusa da Annabi Muhammad. To bare kuma mu a yau. Hadisin yana Sahihu Bukhari, yana babu manaqib Umar Ibn al-Khattab, shine hadisin 3485. Yana Sahihu Muslim, babul mar'i ma'a man ahabba, shine hadisi na 2639. Wato shi wannan hadisin ya samu riwayar sahabban annabi mutum bakwai. Wannan hadisin ya kawo riwayar Anas bin Malik ne kadai, amma hakika ya samu riwayoyi da dama. Yawan riwaya ga hadisi ke nuna darajar wannan hadisin. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud da Abu Mas'udin al-Badri, wanda su ma suka ba da labari, ja'a arabiyyun ila nabi, wani balaraban ƙauye ne taho ya samu annabi, shaikhun kabirun, tsoho ne tukub a nasu labarin. Faƙala, sai ce, ya Muhammad, mata sa'a, ya kai Muhammad, yaushe ne sa'ar ƙarshen duniya? Faƙala, sai annabi ya ce, wa ma a'adatta laha, wani tanadi kai masa'ar ƙarshe? Ƙala, sai ce, la wallazi ba asaka bil haqqi nabiyya, ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a matsayinka na annabin Allah. Amma kaga da ya tashi kira annabi ko ya ce Rasulullah, ya ce ya Muhammad. Amma da annabi ya tambaye sai ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya a matsayin annabin Allah, ma a'adattu laha min kabiri salatin wala siyami, wallahi ba wasu salloli masu yawa, babu wani azumi mai yawa wai wanda na yi a matsayin tanadi don jiran sa'ar ƙarshen duniya, illa anni uhibbullaha wa rasulahu, amma ni ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, to ai kai kana tare da wanda kake so. Fa dhahaba shaykhu, shi wannan tsoho dama a masallaci ne, annabi yana ya taho gaban masallaci, annabi yana kan mimbari, yayi tambaya, annabi ya bashi amsa, sai ya juya. Da ya juya sai ya tafi kusurwar masallacin, yana zuwa kawai sai ya cire wandon sai ya kama fitsari a cikin masallacin.
To mutane ana ta aka biyo shi, fa aqamuhu, aka tada tsoho, za a tada shi, sai manzon Allah ya ce da uha, ku bashi mana ya karasa. Kaji manzon Allah a cikin masallaci, masallacin Annabi Muhammad, ya zamanto tsohon nan ya kama fitsari, manzon Allah ya ce ku bashi ya kare. Sai manzon Allah ya ce asa an yakuna min ahli janna, kuna ganin shi akwai tsammanin yana cikin yan aljanna, ku bashi ya gama. In ya gama fasubbu ala bawlihi ma'a, ku ɗebo ruwa ku zuba fitsarin shi kenan. Wannan shi ke gwada ma haƙurin Annabi Muhammad. Hadisin yana a sunan Dara Qutni, wanda al-Imam Abubakar ibn al-Arabi a littafin Aridatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi yana juz'i na farko shafin 244 ya ce fa bayyana anna al-ba'il fil masjid huwa sa'il an sa'al mashhud lahu bil janna. To wannan shi ya fito da amsar a fili, kamar hadisin Anas wanda muka karanta, ja'a rajulun ila nabi fa qala, bai gaya mana labarin cikakke ba, amma hadisin Abdullahi bin Mas'ud da Abu Mas'ud al-Badri kaga sun tabbatar da yanda abin ya faru, kuma annabi ya ba da shaida ga sahabbai dan ya kwantar da hankalinsu. Shi yasa zaka ga wani yayi abun wauta, kana ganin ba shi da kima, alhali darajarsa a wurin Allah tafi naka. Don haka yasa manzon Allah yake gaya musu, an tafi kayya kayya za a tada tsoho, manzon Allah ya ce a'a da uhu, ku bari ya kare, asa an yakuna min ahlil janna, ana tsammanin wannan yana cikin yan aljanna fa, in ji annabi. Kaga yana tunatar da su ne, idan aka ce ya samu shaidar annabi dan aljanna ne daga duniya, to kaga shaida ta kare. To baya ga wannan akwai mutum na uku, hadisin Safwan bin Assal, shi ma ya ba da labari. Sannan akwai mutum na huɗu, Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi ma ya ba da labari. Akwai riwayar Abdullahi bin Mas'ud kuma da ta zo. Sannan akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, wanda shi da kansa ma ya tambayi annabi, Abu Zar al-Ghifari, shi ma hakan ya faru da shi, wanda da kansa yake ba da labari. Ya ce faƙultu ya Rasulallah, almar'u yuhibbul qawma wa la yastati'u an ya'mala bi amalihim. Mutum yana son mutane amma aikinsa ya kasa kai nasu, aikin shi ya kasa kai nasu, ya za a yi su haɗu a aljanna? Sai manzon Allah ya ce anta ya aba zarrin ma'aman ahabbta, ya kai Abu Zarri, kana tare da wanda kake so a ranar tashin kiyama. Ta sai Abu Zarri ya ce fa inni uhibbullaha wa rasulahu, to ni ko ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce fa innaka ma'aman ahabbta. Abu Zarri Gifari ya ce ah, fa inni uhibbullaha wa rasulahu, sai da ya dinga maimaitawa. In ya faɗa sai manzon Allah ya ce fa innaka ma'aman ahabbta. Abu Zarri ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. Abu Zarri ya faɗa, manzon Allah ya faɗa. Haka ma Abu Musa al-Ash'ari, shi ma hadisin ya inganta daga gare shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.